إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunan Abi Dawuda, wallafa ta babban malami a Sheikh Al'allama Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. A yau muna daren Laraba, 22 ga watan Jumadal Ula, hijira ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina tana da 1442, daidai da 5 ga watan Janairu shekara ta 2021. Wannan shine tattaunawanmu na 130, wanda muke kan matattara na biyu da ke tattauna mana bayani dangane da sallah. A karatunmu da ya gabata mun tattauna dangane da tazarar da ya kamata a samu tsakanin ainihin sujjada da kuma ainihin wato ruku'u, da kuma wasu bayanai da muka riga muka gabatar. A yau sai malam ya ce: babun fi rajuli yudrikul imama sajida kaifa yasna'u. Babun da zai yi bayani dangane da mutumin da ya riski liman yana sujjada, to yaya zai yi? Mana mutum ne ya zo ya cimma liman ya riga ya gurfana, to shin zai tsaya ne har sai ya ɗago, daga nan shi kuma sai ci gaba da bin sa, ko ko a'a zai bi shi ne? To idan ya bi shi, ina matsayin ita wannan sujjada? Kaga wannan sujjadar za ta zama kamar ƙari kenan a cikin sallarsa. To ko shin yanzu ya yi ƙari kenan a sallah, ko ko a'a daidai ne abin da ya yi? Da haka malam sai ci gaba da cewa: حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال أخبرنا قال أن سعيد بن الحكم حدثهم أن أخبرنا نافع بن يزيد، يعني قال أخبرنا نافع بن يزيد قال حدثني يحيى بن أبي سليمان عن زيد بن أبي العتاب وابن المقبري عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جئتم إلى الصلاة ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا، ومن أدرك الركعة فقد أدرك الصلاة. Wannan athari Muhammadu ɗan Yahya ɗan Faris shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa lallai Sa'id ɗan Hakam shi ne ya karantar da su, shi kuma ya ce malamin su Nafi'u ɗan Yazid shi ne ya karantar da su, shi kuma ya ce malamin shi Yahya ɗan Abu Sulaiman ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce daga Zaidu ɗan Abul Attab da kuma Sa'idul Maqburi shi ne ya karantar da su, shi kuma ya ce daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce. To shi wannan bawan Allah Yahya ibn Abi Sulaiman mutum ne wanda yake da nau'i na rauni, ina fata an gane. To amma wannan athari al-Imam Ibn Khuzaima ya fitar da shi, hakanan kuma Ibn Ali al-Jurjani shi ma ya fitar da shi, hakanan al-Imam al-Hakim ya fitar da shi, al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar da wannan hadisi. To amma wannan hadisi babban malamin musulunci, malamin hadisi Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce hadisi ne wanda zai iya kaiwa zuwa ga mataki na hasan, ma'ana hadisi ne kyakkyawa. Illa dai wasu daga cikin malaman kamar irin su Shu'aib al-Arnaut sun kasa hadisin zuwa gida biyu, suka ce akwai ɓangaren da shi ne yake da rauni, akwai ɓangaren da lafiyayye ne ba shi da matsala. Jama'a mun gane da kyau wannan ɓangare na cewa idza ji'tum ila sala, idan kuka zo kuna, ma'ana in kuka zo sallah, wa nahnu sujudun, a lokacin muna cikin sujjada, fasjudu, to ku yi sujjada, wala ta'udduha shay'a, kar ku irga ta a matsayin wani abu. To sai suka ce wannan ɓangaren ko to shine ɓangare wanda yake ainihin wato mai rauni rauni. Shi din ma tunda ya tabbata a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai.
Cewa idan ka zo kai sujjada din, ba a ɗaukar shi a matsayin cewa kayi ƙari. Suka ce to shi wannan ɗin ma hasan, ma'ana ma'anar mai kyau ce, a bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce idza uqimatis salatu wa atuha wa la ta'tuha wa antum tas'un wa atuha wa alaykumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimu. Annabi ya ce abin da kuka riska to ku sallace shi, wanda kuma ya subuce muku sai ku ainihin tumfaye shi. Ko ba haka ba ne ba? To kaga wannan ɓangaren yana fassara wancan ainihin wato hadisi din. To sai nan kuma da ya ce wa man adraka raka'ata, duk wanda ya samu raka'a cur, faqad adraka salata, haƙiƙa ya samu sallah. To wasu malamai suka ce a'a, me ake nufi da ruku'u a raka'a a nan? Suka ce ita ce ruku'u. Jama'a mun gane? Kaga zai iya ɗaukar ma'ana ta raka'a yarka'u ruku'an, ko kuma ar-raka'atu. To ar-raka'atun ai ta samu asali ne daga ar-ruku'u, ma'ana ruku'u din shine farkon abin da zaka iya samu a matsayinka na mamu. Amma in kai ba mamu ba ne fa, dole sai ka fara sallar daga farkonta, ka yi ainihin wato kabbarar harama har ya zuwa ainihin wato ƙarshe. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. To wannan ɓangare ingantaccen ɓangare ne wanda ainihin wato al-Imam Ibn Khuzaima ya ainihin wato ruwaito shi a lambar hadisi na 1121. Ina fata mun gane da kyau. To amma a jumillance idan ka haɗa akarin gaba ɗaya zai iya zuwa matsayi irin na hasan, kamar yadda babban malami Allamatul Albani ya ainihin wato ambata a cikin ainihin littafin sana sunan a Sahih Sunan Abi Dawuda. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda wannan hadisi ya karantar da mu jama'a shine, idan ka zo ka cimma ga wani gaba da ake ciki a sallah, to ka bi kawai. Wannan bai nuna kayi ƙari a sallar ka ba, kuma kar ka damu da shi. Abinda za ka yi kawai, za ka dasa sabuwar raka'a ce, idan ka tashi za ka ciko sallar ka. Ina fata mun gane wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Babu a'dha'is sujudi, babin da zai mana bayani dangane da gaban ainihin wato sujjada, gabbai waɗanda da su ne ake kofawa a gurfana zuwa ga sujjada. Jama'a mun gane. وبه قال حدثنا مسدد وسليمان بن حرب قال أخبرنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أمرت قال قال حماد أمر نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم أن يسجد على سبعة ولا يكف شعرا ولا ثوبا. Wannan athari Musaddad dan Musarhad dan Musarbal dan Mugharbal al-Basri shi ya karantar da Imam Abu Dawud da kuma malaminsa Suleiman ibn Harb. Qala, su biyun duk sai suka ce malamin su Hammadu dan Zaidu ne ya karantar da su, su kuma shi kuma ya ce daga malaminsa Amru dan Dinaru, shi kuma ya ce daga ainihin Tawus ibn Kaisana, shi kuma ya ce daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, to sai ce umirtu, an umarce ni. Qala Hammadu, sai ce Hammadu dan Zaidu a tasa riwayar sai ce umira nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, an umarci annabinku. To a cikin irin al'ada irin ta malaman hadisi ba sa yin irin wannan. Idan kawai tabi'i aka kawo ko sahabi aka kawo maganarsa, to kuma ba a komawa cikin ɗaya daga cikin ahadun ruwat a ce shi ma ya ce, kuma a jerin waɗanda suka ce ɗin, bayan dama shi ne ɗin, ko in ce shi ma ɗaya daga cikin mazajen da suka ruwaito tiryan tiryan ne zuwa ga shi wannan ɗin. Yanzu kaga Abdullahi dan Abbas shine sahabin wannan hadisin. An ce Abdullahi dan Abbas ya ce daga annabi, ga abin da ainihin Abdullahi dan Abbas ya ce umirtu, an umarce ni, ko kuma a'a annabi ne ya ce umirtu, an umarce ni, sai aka ce kuma Hammadu ya ce umira nabiyukum, an umarci annabinku. Wannan ba ɗabi'a ba ce irin ta malaman hadisi.
Idan suka zo kaifi ɗaya suke tafiya matuƙar an fara tattauna gundarin hadisin. Abdullahi dan Abbas ya ce umira sallallahu alaihi wasallam, ko kuma umira, ko kuma umirna, ko kuma umira nabiyukum, sai faɗi mai magana ƙwaya ɗaya. To amma wannan ɗin jama'a ba damuwa ba ne ba. Maganar da tafi zama daidai ita ce umirtu, kamar yadda za mu karanta a gaba insha Allah ta'ala. Da haka sai ce umirtu, an umarce ni. Qala Hammadu, Hammadu dan Zaidu ya ce umira nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, an umarci annabinku tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an yasjuda ala sab'atin, yayi sujjada a ainihin gabbai guda bakwai, wala ya kuffa sha'aran. Annabi an umarce shi kuma da cewa kar ya ainihin tattare gashinsa, sannan wala thawban, kuma kar ya tattare tufafinsa. To ina so kowa ya tsaya kalla, me yiwa ka gagara fahimtar hadisin a haka, kai da kake kwaikwaido kanka babu gashi. Su kar ka manta Larabawa ne, gashinsu a zuba yake. To a lokacin da ka ƙofa kai sujada, ai gashin zai biyo ka ƙasa. To sai aka hana annabi tattare gashin a lokacin da goshin shi ya dira a ƙasa, mana kar ya ji ƙyashin kasancewar gashin shi zai lashi ƙasa, kar ya damu da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, malamai suka ce tattare gashin da ake ana yin shi ne don nuna bunƙasa da tumbatsa da nuna isa da burge kai. Suka ce to mutum kar yi wannan, domin idan ya haka akwai yiwuwar girman kai zai iya shigansa. Magana ta uku, wasu malamai suka ce to ai nannaɗe gashin wata alama ce da take nuna matantaka, kenan mata ne aka san su da irin wannan ɗabi'a. To me zai kai ka kai irin wannan ɗabi'ar, kai kamanceceniya da mata? Jama'a mun gane? Amma magana wacce ita ce za ta fi dacewa da wannan, tunda ana maganar a ina da menene za ka sujada, shine kar ka damu da gashinka ya zuba ya lashe ƙasa a lokacin da kake sujada. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? To sai kuma nan da yake cewa wala thawban, kar a ainihin naɗe tufafi. Ba ana nufin cewa wai kar ka janye tufafinka sama ya zamo bai kai idan sahu ba, abin da ake magana ba kenan. Ana maganan kayanka normal yadda ka saba sawa, sai gashi ka zo za ka yi sujjada. To shin za ka tattare kayan ka hana su dira ƙasa? Ba za ka tattare su ba, sai ka ba su su dira ƙasa. Malum malum ce ka sawo, a'a ka sawo alkyabba ce, ko ma mecece, ka batta ta dira a ƙasa. Ba ana nufin tufafinka daga sawo a bashi ya lashi ƙasa ba, ba haka ake nufi ba. Barin shi ya lashi ƙasa zunubi ne, babban zunubi, haramun ne, manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ana magana ita jikin tufafin taka, shin ka batta ta lashi ƙasa shine daidai, ko ka tsantsame ta a jikinka, ka mammanne ta jikinka yadda ba za ta lashi ƙasa ba? Sai aka ce ka ƙyale ta ta lashi ƙasa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. To za mu zo mu ji waɗannan ainihin wato gabbai wasu gabbai ne, tunda har gashi an ƙirga mana su an ce guda bakwai. Wannan athari ingantacce ne. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا شعبة عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمرت، وربما قال أمر نبيكم أن يسجد على سبعة أعراب. To wannan athari Muhammadu dan Kathir shi karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin su Shu'bah ibn al-Hajjaj ne karantar da su, shi kuma ya ce daga malamin su Amr dan Dinar, shi kuma ya ce daga Tawus dan Kaisan, shi kuma ya ce daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu, an umarce ni. Wa rubbama qala, mi yiwa ma ya ce umira nabiyukum, ko kuma a wani lokaci ko so da yawa yakan ce a tasa riwayar annabinku an umarce shi an yasjuda ala sab'ati arabin, da cewa yayi sujjada a gabbai guda bakwai. Wannan athari yadda ka ji shi aka shi ma ingantacce ne, hatta Imam al-Baihaqi ya fitar da shi. وبه إليه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا بكر يعني بن مضر عن ابن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد عن العباس بن عبد المطلب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سجد العبد سجد معه سبعة آرام: وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه.
Qutaybatu dan Sa'id shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin sa Bakar dan Mudar shi ya karantar da shi, shi kuma yake cewa daga ainihin wato Yazid dan Abdullahi dan Had shi ne karanta, ma'ana daga gare shi samu wannan hadisi. Shi kuma yake cewa an Muhammad ibn Ibrahim, daga Muhammad dan Ibrahim. To nan akwai nuskar da ta zo da cewa Ibn al-Hadi madadin me? Ibn al-Had. An gane ai. Dan haka duk yadda ka faɗa yayi daidai, ka ce Ibn al-Had ko Ibn al-Hadi. Sai ce an Amir ibn Sa'ad, daga ainihin Amir dan Sa'ad, an al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, daga Abbas dan Abd al-Muttalib yake cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa idza sajada al-abd, idan bawa ya sujada, sajada ma'ahu sab'a ko kuma sab'atu arabin. To a lokacin da ya sujada, gabbai guda bakwai za su yi sujada tare da shi. Wajha, fuskarka wanda yake haɗe da hancinka, ina fata an gane. Wa kaffa, da ainihin wato tafukan hannunka. Wa rukbata, da ainihin wato a gwiwawunka. Wa qadama, da kuma diddigoginka guda biyu. To mu tsaya mu ƙirga mu gani. Wajuhu nawa? Ɗaya kenan. Kafahu, rukubatahu, qadamahu, bakwai. Sun cika ko ba su cika ba? Sun cika. Da haka idan ka zo za ka yi sujada, da za ka sujada baka ɗosar hannunka a ƙasa haka ba, to sujada ba ce ba. Mun gane maganar da ake mana? Haka nan ka zo ka ƙi ƙofa goshinka a ƙasa, ba ta yi ba. Hancinka ya gagara lasar ƙasa, ita ma ba ta yi ba, don nan duka ake ce ma fuska. Jama'a mun gane? Dan ba zai yi yanzu ka zo ka yarba ma mutum mari a hancin sai ce ka da kan a fuska, ka ce ba haka ba ne ba. Ko za shi yi? Eh, ba ma zai yi ba. To kuma banda wannan, sai kuma ainihin wato a guyawunka dole ne ka ɗosa nasa. Ashe waɗanda suke irin wannan dabarar saboda taɓo ko saboda ƙura, kawai mutum ya ɗan ɗage da wasu hikinkimu da dabarbaru, ka sani har yanzu baka yi sujada ba. To sai kuma ƙadama, wato in aka ce ƙadamani su ne ainihin wato diddige. To me ake nufi? Su ne tara'if. An gane? Waɗannan yatsotsin naka na ƙarshe, ai na ƙafarka, su ne za ka ainihin yi haka da su. Sai a waye gari sun kalli idda fuskarka ta kalla. Su yatsun za ka tankwara su haka, sai su kalli inda ina fuskarka ta kalla, ita ce gabas. Jama'a mun gane da kyau? An fahimci abin da ake nufi? Abin da ake cewa shi fuskarka ta fuskanci alƙibla, to ƙafafuwanka ma su fuskanci alƙibla, sai ka ɗosana su da ƙasa. Ashe ba a haka a yi tsiriri ko? Sannan kuma ba a mutum ya sa gwiwawunsa ya ɗage ƙafafuwansa, ba a yi. Kun gane abin da ake nufi? Ba a fahimta ba ko? An gane? To shi kenan. Shine ka ƙofa goshinka, ka sa gwiwawunka, ƙafafuwanka kuma ka me? Ka sagale su. Ba a yin haka. Ɗosana su ake a ƙasa, su ma sujada suke yi. Idan da zai zamo ba kai haka ba, to ba kai sujada da ta kamata ba. Da fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan akari shi ma ingantacce ne. وبه قال حدثنا أحمد بن حنبل قال أخبرنا إسماعيل يعني بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رفعه قال إن اليدين تسجدان كما يسجد الوجه، وإذا وضع أحدكم وجهه فليضع يديه، وإذا رفع فليرفعهما. Wannan akari Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani shi ya karanta da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa Isma'ilu ɗan Ibrahim, ma'ana Isma'ilu ibn Ulayya, shi ne karantar da shi, shi kuma ya ce daga ainihin Ayyuba ɗan Tamimata Sakhtiyani, shi kuma ya ce daga ainihin Nafi'u Maula Abdullahi ɗan Umar, shi kuma ya ce daga Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar ya jingina maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, ya ce innal yadaini, ma'ana yana cewa annabi kenan ya ce a fakaice, ya ce innal yadaini, lallai hannaye guda biyu, tasjudani, suna yin sujjada, kama yasjudul wajh, kamar yadda fuska ke sujjada. Wa idza wada ahadukum wajha, lallai idan ɗayan ku ya ƙofa goshinsa ko ya ƙofa ainihin fuskarsa a ƙar yana mai sujjada, Falyadha yadayhi, to ya biyo ta da hannayensa, sai ya dafa ƙasa da su. Wa idza rafa'a, idan ya ɗago fuskarsa, falyarfa'ahuma, to su ma hannayen guda biyu mene? Ya ɗago su. Kenan tare ake ne, tare ake tafiyar baki ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. To na
Dangane da amfani buɗa na ake koma.
Yauwa, wai dangane da dafa hannun, haka za ka yi ko haka za ka yi? Haka za ka yi, rufe hannayen za ka yi haka. Ina fata an gane da kyau. Haka ya tabbata ainihin sunna. Na
Dangane da ƙafafuwa, in ka ɗosa nan za ka ɗan haɗe su ne haka?
Eh, ai ina ga in ba na abun nan ba za mu zo mu magana akan haka. Ai haɗe su ake haka. Annabi ya ce wal yarussa a aqibai, sai ka manne su, su kafafuwa. An gane? Bari mu gwada. Abin da ake nufi jama'a shi idan ka zo a haka, misali kai sujada, to kun ga abin da za ka yi, haka za ka yi haka. Mun gane? Kaga yanzu gwiwa ya ne ya je ƙasa, shi ma hannu ya ne ya tafi ƙasa. Me ya rage tafi? Goshi ko? To ka gani, kawai sai ka tafi a haka. Jama'a mun gane? Su kuma kafafuwa a irin wannan yanayi ga yadda ake yi da su. Ba a yin kafafuwa a haka. Jama'a mun gane? Haka ake yi. Mun gani ko? Sannan ba a yin haka, haka ake yi. Da fatan mun fahimta da kyau. To sai malam ya ci gaba da kawo mana sababbin babubuka waɗanda suke da alaƙa da sallah. Gashi malam yake cewa babu sujudi alal anfi wal jabha, babun da zai yi bayani dangane da yin sujjada akan hanci da kuma goshi. To shine maganar da na yi a ɗazu cewa da za ka ƙofa goshin naka sai ka ƙi ɗosa na hancinka ya lashe ƙasa, to har yanzu ba kai sujjada ba yi. Ina fata mun gane da kyau. Me dalilin mu akan haka? Malam sai ya ce حدثنا ابن المثنى قال أخبرنا صفوان بن عيسى قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤي على جبهته وعلى أرنبته أثر طين من صلاة صلاها بالناس. Wannan athari Muhammadu dan Musanna ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malaminsa Safwanu dan Isa shi ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce daga malaminsu mai suna Ma'mar ibn Rashid, shi kuma ya ce daga Yahya ibn Abi Kathir, shi kuma ya ce daga Abu Salama, wato dan Abdurrahman dan Auf, shi kuma ya ce daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lallai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ce iya ala jabhatihi wa ala arnabatihi, lallai an ga ainihin wato taɓo ko an ga ƙasa akan goshinsa da kuma karan hancinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atharu tinin, an ga alamar taɓo, min salatin sallaha bin nasi, a wata sallah da yi wa mutane. Kaga wannan ya bayyana mana ƙarara yaya ake yin sujjada. Ana ƙofa goshi ne tare da ɗosa na hanci akan ƙasa, saboda gashi an gansu tare, abin da ya samu goshin shi ya samu ne, shi ya samu hancin. Na kar ka samu damuwa, hanci baya koɗewa jama'a, wani irin alheri na Allah. An gane? Baya irin wannan yadda ka ga goshi na shi baya yi, yadda ka gan shi nan da tsinin shi, insha Allah haka zaka kare rayuwarka insha Allah. Ina fata an gane da kyau. Saboda kar ka ji kyashin dosana shi da ƙasa, ka dosana shi, bautar Allah kake yi. Allah madaukin sarki ya dace da mu. Wannan akari ingantacce ne, Imam al-Baihaqi ma ya fitar da shi. وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال أخبرنا عبد الرزاق عن معمر نحوه وهو عند خا وما مطولا. To wannan athari Muhammad dan Yahya shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin su Abdurrazzaq al-Yamani shi ya karantar da su, shi kuma yake cewa daga Ma'mar dan Rashid. To wannan atharin ka kalla, abin da kawai aka samu ainihin wato canji shine Abdurrazzaq, ko ba shi ba ne ba? A madadinsa sai aka samu ainihin wato Safwanu dan Isa. Ina ga shine abin da aka samu da bambanci ko? To wannan hadisin kwatankwacin shi Imam Bukhari ya fitar da shi, haka nan Imam Muslim ya fitar da shi, amma da tsawonsa.
Ina fata mun gane da kyau. Al-Imam Ibn Hibbana ya rawaici wannan hadisi, hadisi ne ingantacce wanda babu kura a kansa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Babu sifatu sujudi, babun yadda ake yin sujjada, mana kamar sujjada ko yanayi na sujjada ko kuma siffar sujjada, yadda ka faɗa yayi. To malam sai ya ci gaba da cewa: وبه قال حدثنا الربيع بن نافع أبو توبة قال أخبرنا شريك عن أبي إسحاق قال وصف لنا البراء بن عازب فوضع يديه واعتمد على ركبتيه ورفع عجيزته وقال: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسجد. Ina ganin ya sha bamban da naku ko? Ko da ke tun ɗazu ake shan bamban. To yadda ka gan shi a tsara haka, haka yake. Shine mu'tamadi ɓangaren ainihin wato a tahqiqi da aka yi na ainihin wato nusakh ɗin. Ina fata an gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. To malam gashi yake cewa wato Ar-Rabi' ibn Nafi' wanda muka fi sani da Abu Tauba, shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malaminsa Abdullahi a Shariku dan Abdullahi Nakhai. To na san mun riga mun san cewa wane ne Shariku dan Abdullahi Nakhai, mutum ne mai rauni. Da haka wannan isnadi mataccen isnadi. Ya ce daga ainihin Abu Ishaqa. Wane ne Abu Ishaqa? Amru dan Abdullahi Sabi'i. Ina fata an gane. Sai ya ce, qala, ya ce, wasafa lana al-Bara'u ibn Azib. Ya ce Bara'u dan Azib shine ya zo ya ainihin wato siffanta mana sallah. Fa wada'a yadayhi, sai ya ɗora hannayensa. An gane da kyau. Sai ce wa'tamada ala rukubatayhi, sai ya dogara da ainihin wato hannunsa. Ina ma'anar i'tamada ala rukubatayhi? Ya kenan? Ya dogara da gwiwawunsa lokacin da zai tafi sujjada. Yana nuna maka ba da hannu ya tafi ba. Da me ya tafi? Da gwiwa. An gane? Tunda ai ya dafa gwiwar ce haka, sai ya rusuna da ita, ma'ana sai sunkuya da ita. To na tabbatar mun karanta riwayoyi a baya waɗanda suka zo ba masu inganci ba, ma'ana masu rauni. To wannan hadisin haka yake biye da waɗancan ainihin wato ruwayoyi a wurin rashin inganci. Ina fata an gane da kyau. To sai ya ci gaba da cewa ko a warafa'a ajizatahu wa qala hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yasjud. Sai kuma ya daga ainihin gwiwawunsa. An gane? Sai ya ce haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ainihin wato yi. Ina fata an gane da kyau. To wannan athari ba sai mun je da nisa ba, baya buƙatar cewa komai game da shi. Athari ne wanda yake ainihin wato mai rauni. Al-Imamu Ahmad da Al-Imamu Nasa'i da Al-Imamu Muslim sun fitar da hadisin da ya saba da wannan, a inda yake cewa idza sajadta, idan ka zo za ka yi sujjada, falyada kaffaihi, to sai mutum ya ainihin wato a sanya hannayensa, tafukansu, warfa ko mirfaqaihi, ko kuma waltarfa mirfaqaika, to kuma daga nan sai ka ɗago ainihin wato hannayenka. Ba su ne mirfaq ba? Ma'ana abin da ake cewa a lokacin da kai sujjada ko kuma lokacin da za ka sujjada, sai ka dafa ƙasa da hannunka. Idan ka dafa, sai kuma ka gurfanar da me? Gwiwawunka. Kenan hannu ne zai fara zuwa, daga nan sai me? Sai gwiwar. To in kuma za ka taso fa, ya za ka yi? To sai ka fara ɗaga gwiwar taka, sai ka dogara da hannunka, kuma sai ka miƙe. To wannan shine ingantacce, shine tabbatacce. Amma saɓanin wannan, babu shakka akan cewa bai inganta ba, kamar yadda muka bayyana a baya. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اعتدلوا في السجود ولا يفترش أحدكم ذراعيه افتراش الكلب.
Wannan akari Muslim dan Ibrahim ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin Shu'bah ibn al-Hajjaj ya karantar da su, shi kuma ya ce da Qatada dan Di'amata Sadusi, shi kuma ya ce daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, shi kuma ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce i'tadilu fi sujudi, jama'a ku daidaita a sujjada. Jama'a mun gani, idan ka zo kai sujjada ana so ka zauna a sujjadan nan har ya zuwa wani lokaci. Ana so ne ka daidaita, bayan ka kai ya yi lotso, sannan kai ya ainihin shige, ma'ana kai ya lotsa, sannan kai ya doro, ma'ana ya zama ka tafi da bayan naka lafiya lau haka nan. Ina fata an gane da kyau. To malam sai ci gaba da cewa wala yaftarish ahadukum dira'aihi, kar ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa, an gane, zira'insa, iftirashal kalbi, yanda kare yake. To yane ne kare ke yi? Haka yake yi. Idan kun lura da kai, duk wanda yake kallon kare ya san haka yake yi, ko ba haka ba ne ba? To in ka zo sallah kar ka shimfiɗa nan a ƙasa, a'a, ɗage shi ake yi nan, wannan wa'annan su kaɗai ake so su dangwali ƙasa. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Kaga nan ana siffanta mana yadda ake sujada. Wannan akari ingantacce ne, babu kura a kansa. وبه قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا سفيان عن عبيد الله بن عبد الله عن عمه يزيد بن الأصم عن ميمونة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا سجد جافا بين يديه حتى لو أن بهمة أرادت أن تمر تحت يديه مرت. Wannan akari Qutaybatu dan Sa'id shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malamin su Sufyanu dan Uyayna ya karantar da su, shi kuma ya ce daga Ubaidullah dan Abdullah, shi baya matse hannayensa haka. Kusa akwai wanda ya ga ko musamman an samu cunkoso na su, eh, ko ba haka ba ne ba, ko kuma ya san bai wanka ba, saboda idan ya buɗa din za a samu a canjin yanayi. Ina fata an gane, za a samu air pollution. Allah ka tsare mu. To buɗe hannu ake haka idan an yi sujjada. Ina fata an gane. Sai ya ce hatta lau anna bahmatan, ya ce kai abin ma ya kai ga da a ce wata daga cikin tumaki a ranar an tamurra tahta yadayhi, ta samu dama ko kuma ta so ta wuce ta ƙarƙashin kafar shi, ai ta ƙarƙashin hannayensa, marrat, to za ta iya wucewa hankali kwance, saboda yadda annabi yake kaiwa makura wurin budawa din. Wato annabi hakan yake yi sosai ya buɗa, ma'ana annabi baya mammatse hannayensa ko ya jingina su zuwa ga cikinsa a lokacin da yake sujjada. Ina fata mun gane da kyau. Sakin jiki ba za ka yi kai sunna. Ina fata mun gane, ba wai ka rinka wani kana ta mammatsewa ba, a za ka saki jikinka ne sosai sai kai addini yadda ya kamata. Wannan akari shi ma ingantacce ne, Imam Muslim ya fitar da shi. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال أخبرنا زهير قال أخبرنا أبو إسحاق عن التميمي الذي يحدث بالتفسير عن ابن عباس قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم من خلفه فرأيت بياض إبطيه وهو مجخ قد فرج بين يديه. To wannan akari Abdullahi dan Muhammadin Nufaili shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malaminsa Zuhairu dan Muawiya ya karantar da shi, shi kuma ya ce malaminsa Amr dan Abdullahi Sabi'i Abu Ishaq ne ya karantar da su, shi kuma ya ce daga ainihin wato At-Tamimi. Wane kenan? Malamai suka ce shine Arbida, musamman Shu'aib al-Arnaut ya ambata sunansa, ya ce shine ainihin wato Arbida. An gane wannan bawan Allah mai suna Arbida, al-imam ko kuma in ce shi Shu'aib al-Arnaut a cikin taqiqi da takhariji da yawa wannan littafi yake cewa ba a samu wanda ya amintar da shi ya ce mutumin kirki ba ne ba in ba waɗancan malaman guda biyu ba, ma'ana Allamatul Ijli da kuma ainihin Ibnu Hibbana. Ina fata an gane da kyau. Sai ya ce an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas, qala, ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. To cewar ba wanda ya wattaka shi sai waɗannan malamai guda biyu, in ka ji an faɗi haka, wato ana so a nuna maka wani ɗan burbushin rauni ne da yake da shi. Da fatan mun gane da kyau. Amma gaskiyar magana wannan ba zai cutar da nagartarsa ba.
Inda za a samu cuta ta nagartarsa ita ce a samu wani malamin ya yi suka kan shi, ya ce mutumin banza ne, sai kuma nan ya zamo a cikin malaman kaf mutum biyu ne aka same su da ainihin wato wattaƙawarsa. Jama'a mun gane? To kuma musamman in an samu wanda ya wattaƙa ɗin yana daga cikin waɗanda suke mutasahilai, mana masu sakaci dangane da sakin nagartarwar ko abin da ya kama da haka. To kuma sai aka samu su kaɗai ne suka ce nagartacce ne, sauran malamai kuma sun dinga suka a kan shi, to a nan ne nagartarsa ta tabu. Amma nan komin sakacinsu sai zama saura ba su ce komai ba, amma kuma su waɗannan sun ce amintacce ne, to za a tafi ne a matsayin kawai amintacce ne, tare da cewa da maganar shi za ta saba da maganar wani wanda ya fi shi aminci, to na wanda ya fi shi amincin za a ɗauka, sai a bar tashi a matsayin shaza. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya datar da mu. To amma wannan gaskiyar magana ba zai cutar da shi ba. To malam sai ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce na zo wurin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min khalfihi, na zo wa annabi ta bayansa, fara'aitu bayada ibtaihi, ya ce sai na ga tsakiyar hammatar manzon Allah, ma'ana na ga fari na hammatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ta baya na biyu. Domin idan ya haka, kar ku manta, kar ka ce la ilaha akai a dan ni riga nake sawa, kai ma riga kake sawa. Shi annabi mayafi yake yafawa sallallahu alaihi wasallam, an gane ai, mayafi ne ya yafa. Dan haka idan ya haka dole sai hammatarsa ta bayyana. Da haka wanda ya biyo ta baya zai ga hasken hammatar. To shine yake ba da labari, wannan yake ƙara bayyana mana buɗewa fa ake yi sosai, ba wai ana mammatse jiki ba ne ba a lokacin da ake sujjada. Ina fata mun gane. To malam sai ya ci gaba da cewa wa huwa mujakhir, a lokacin annabi ya buɗe ainihin gabansa, qad farraja bayna yadayhi, a wannan lokaci annabi ya ainihin wato bubbuɗe hannayensa sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ainihin wato mujakhir, an gane abin da ake nufi shine ka saki gabanka su sakata su wala. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ainihin wato sujjada. Wannan athari ingantaccen athari ne shi ma da babu damuwa a kansa, kuma shi ma dai yana magana ne dangane da yadda siffar sallar take. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال أخبرنا عباد بن راشد قال أخبرنا الحسن قال أخبرنا أحمد بن زرع صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا سجد جافى عضديه عن جنبيه حتى نأوي له صلى الله عليه وسلم. To wannan athari Muslimu dan Ibrahim ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa Abbadu dan Rashid ne ya karantar da shi. To wannan mutumin Abbadu dan Rashid mutum ne hasanul hadisi, ma'ana matsayinsa bai kai in ya rawaici hadisi a ce hadisin ingantacce ba ne ba. In har ka gan shi a isnadi, to isnadin kyakkyawan isnadi ne, bai kai matsayin sahihi ba. Qala, sai ke cewa Ahmar ko akhbarana Ahmar ibn Jar'in Jaz'in, ya ce Ahmar dan Jaz shine ba mu ainihin wannan hadisi, ya ce wannan sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle manzon Allah kana iza sajada, ya kasance idan ya gurfana ya sujada, jafa abudaihi an jambaihi, annabi sai ya bubbuɗe hannayensa ya nesanta su da kwiɓinsa. Ai mun san me kwiɓi ko? Ma'ana haƙarƙarinsa. To annabi sai ya buɗa, ma'ana baya matsewa, sai ya buɗe hannayensa hatta na wuyala. Sahabbai suka ce har sai da muka kasance mukan tausaya annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda buɗawar da yake yi tana kaiwa makura ƙwarai da gaske, sai muga kamar annabi yana shan wahala wurin buɗawar da yake yi. Amma kuma wannan ɗin shine sunna. Ina fata mun gane da kyau jama'a, ba a matsewa a irin wannan yanayi. Wannan athari ingantacce ne, al-imam ingantacce ne kuma kyakkyawa ne, domin al-Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Majah ma ya fitar da shi. To al-Imam Ahmad ya fitar da shi ta hanyar da yake ainihin ingantacce din. Ina fata an gane. Wanda ke neman ƙarin bayani sai ya je karanta ainihin Musnad al-Imam Ahmad. وبه قال حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليثي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرنا الليث عن دراج ابن جحيرة عن ابن حجيرة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا سجد أحدكم فلا يفترش يديه افتراش الكلب وليضم فخذيه. Wannan athari Abdulmalik dan Shu'aib dan Layth shi ya karantar da Imamu Abu Dawud, shi kuma yake cewa Abdullahi dan Wahab ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce Malam Layth dan Sa'ad ne ya karantar da su, shi kuma yake cewa daga malamin su Darraja dan Sam'an wanda ake ce ma Abu Sam'i, shi kuma yake cewa daga Abdurrahman dan Hujaira, shi kuma ya ce daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, shi kuma ya ce daga ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idan sajada ahadukum, idan ɗayan ku yayi sujada, fala yaftarish yadayhi iftirashal kalbi, kar ya shimfiɗa hannayensa yadda ainihin wato kare yake yi, wal yadumma fakhidaihi, to kuma idan ka zo sai ka matse ainihin cinyarka. Kenan me? Eh, ba za ka buɗe cinyarka ba. Kaga wannan zai nuna maka ibada ce ita sujada, ibada ce, ba wai ana jiran ka ce ga yadda ya kamata ba ne. Annabi ne zai faɗi me yake so a yi a wurin, wanda haka Allah ya ce ya yi, shi kuma yake nuna maka ga yadda za a yi. Da haka cinyoyinka ka matse su, hannayenka ka buɗe su, digadiginka ka toshe su, goshinka ka ɗosana shi da ƙasa da hancinka, hannayenka ma ka gurfanar da su ga ƙasa, sannan ka ɗage nan ya zamo ya rabu da ƙasa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Wannan shine irin sujjadar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah madaukin sarki ya dacar da mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi. In mun zo karatunmu na gaba, insha Allah, za mu tashi babu rukhsati fi dhalika lid-darura. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya dacar da mu. Na'am.
Dangane da hadisin nan na ƙarshe, mun ya ce
Eh, a hasan ne. Na'am.
Na ce can da aka yi bayanin nannaɗe gashi ko tufafi a sallah.
Eh.
Na ce irin nannaɗe hannun nan da ake da wando ko ya shiga ciki?
A'a, ba fa shi ake magana ba, sai in shi ɗin kayi ne dan kai ya dangwale ƙasa. Kun gane maganar? Akwai nannaɗe hannu ko nannaɗe riga da mutum zai yi, baya so su dangwale ƙasa ne, shi ne aka hana. Mun gane? Amma misali, Allah ya kiyaye, mutum ne ya zo da wandon shiga yana zirin ya kai har ƙar, sai ga yana so ya mutunta, yana so ya girmama Allah, da ya zo gaban Allah zai yi sallah sai ya naɗe wandon. Ko shi wannan akwai laifi? Ba laifi ba ne, ba shi ake magana ba. Muna magana ne na wancan ɗin can. Ai shi wannan barin shi ma ne ya lashi ƙasa a haka shi ne girman kai. Haka annabi ya ce: inna al-isbal min al-khuyala. Ai barin tufafin ka ya lashi ƙasa kai tsaye, wannan girman kai ne, ma'ana takama ne, yanga ne. Annabi kuma ya hana. Ina fata mun gane da kyau. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Za mu tsayarta a nan sai Allah ta'ala kai mu karatun na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.